Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai suna Kasuwar YouTube. Kasancewar muna dab da fara wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, muka ga ya kamata mu fito da dokoki da duk wasu abubuwa da ya kamata mutum ya kiyaye a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room. Saboda haka idan ka kasance, kin kasance ko kun kasance a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin yi muku bayani dalla-dalla akan dokoki da kuma duk wasu tsare-tsare da ya kamata ku kiyaye a cikin wannan tsari domin a gudanar da abin yadda ya kamata kuma a yi nasara kamar yadda kowa da kowa yake buƙatar yin nasara a channel ɗinsa domin cimma burinsa na harkar YouTube. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka sanar da ku akan cewar za mu yi muku cikakken bayani akan dokoki da tsare-tsaren wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. To yanzu sai ku kashe kunne domin sauraron waɗannan dokoki ɗaya bayan ɗaya kuma ku tsaya ku fahimce su. Ma'ana, abin da nake nufi shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin sanin waɗannan dokoki baki ɗaya, domin idan ba a kiyaye waɗannan dokoki ba ko kuma aka saba ɗaya daga cikin waɗannan dokokin, to zai zama da cewa za a iya samun matsala ta yadda kamfanin YouTube za su iya bamu matsala sakamakon rashin bin dokokin da aka gindaya a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room, domin dokoki ne waɗanda suka shafi kamfanin YouTube wanda idan ba a kiyaye su ba, YouTube za su iya bada matsala a cikin wannan tsari. Saboda haka kowa da kowa ya nutsu ya tsaya ya saurari waɗannan dokoki kuma ya yi aiki da su domin a gudanar da abin yadda ya kamata. Saboda haka a gurguje kuma ba tare da bata lokaci ba, doka ta farko da zamu fara magana akan ta ba komai bace face dole ka mallaki account na Telegram. A da mun yi muku bayani, ko kuma in ce a farkon lokacin da muka buɗe wannan tsari mai suna KYT Channel Room, mun yi muku bayani akan cewar za a dinga sa mutane a cikin room ana yi musu subscribe. To kuma daga baya sai kamfanin YouTube suka fitar da wata doka akan cewar duk channel din da aka yi mata subscribe kuma ba a kallon bidiyoyi a wannan channel ɗin, to kamfanin YouTube za su cire wannan subscribe ɗin domin sun san cewar subscribe ne wanda aka yi shi na ci. A bisa wannan dalili ne muka kirkiro wannan doka ta cewar dole za a buɗe, ko kuma in ce dole kowa zai mallaki account na Telegram domin mu gudanar da abin yadda ya kamata. Saboda haka doka ta farko ita ce dole mutum zai buɗe account na Telegram, zai zama na cewa yana da account na Telegram ta yadda za a sa shi a cikin wannan group din, ko kuma in ce wannan channel din da muka buɗe ta Telegram wanda a cikin ta za a gudanar da komai da komai. Saboda haka idan kana da account na Telegram, shikenan ka huta. Idan kuma baka da account na Telegram, zaka je ka buɗe. In ma baka iya ba, in dai ka kasance ka iya WhatsApp, to kawai kamar ka iya Telegram ne, domin shi ma Telegram yanda ka san WhatsApp haka yake cikin sa komai da komai, kawai bambancin nasu kaɗan ne, kuma Telegram ya fi WhatsApp muhimmanci, shi yasa muka ce za mu gudanar da abubuwan namu a cikin Telegram. Wannan ita ce doka ta farko. Saboda haka sai doka ta biyu wadda ita ce dole ne Gmail account ɗin da zaka yi amfani da shi a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room ya kasance sabon Gmail ne wanda baka taɓa yi wa kowa subscribe da shi ba. Dalilin mu kuwa anan shine zaka iya shigowa da wani tsohon Gmail da ka taɓa amfani da shi wanda a ciki zaka iya haɗuwa da wasu mutane waɗanda ka riga da ka yi musu subscribe. Saboda haka ko da ka shiga channel ɗinsu, baka da damar yi musu subscribe. Sai doka ta uku wadda ita kuma wannan ba wai dole bace, amma kuma tana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Wannan doka kuwa ita ce kasancewar bama da yawa, ko kuma in ce har yanzu ba mu kai adadin da muke buƙata mu fara wannan tsari na KYT Channel Room ba, akwai buƙatar a ce a lokacin da zamu fara a ce kowa ya mallaki waya biyu ko uku ko sama da haka ma. Misali, idan kana da wasu abokai waɗanda suna da waya, suna harkar YouTube, ko kuma in ce suna shiga YouTube amma kuma su ba channel ce da su ba, kawai suna shiga ne su yi kallo ko kuma wasu uzurrurka dai, to idan da dama akwai buƙatar a ce ka ari wayar su lokacin da zaka gudanar da wannan abu. A ce ka mallaki waya, ko kuma in ce ka ari waya ta abokanka ko ta wasu 'yan uwanka, akalla a ce ka mallaki waya kamar guda uku ko guda biyu, domin hakan zai matuƙar taimakawa. Misali, yanzu ka ɗauka mutane 400 ne a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, to a ce kowa ya mallaki waya biyu ko uku, wanda hakan yana nufin za a iya samun subscribe 800 ko kuma subscribe 1200 a duk wani zagaye da aka yi na subscription a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Akwai wanda zai ce zai iya arar wayar abokinsa ko wani dan uwansa, amma kuma matsalar da ake ciki zai iya ara a lokacin babu data. To abin da muke so ka gane a nan shine in dai wayar ka ta kasance akwai data a ciki, to baka buƙatar a ce wayar wanda ka ara ita ma dole sai akwai data. Zaka iya connecting ta WiFi ɗinka ka yi amfani da wayarsa ko da a ce babu data a ciki, kai ko da ma babu layi a ciki, zaka iya amfani da WiFi ɗinka ka yi connecting, ya zama na cewa kawai kana amfani da wannan wayar ko da a ce babu data a ciki. Saboda haka akwai buƙatar a ce kowa ya mallaki waya biyu ko sama da haka a daidai lokacin da zamu fara wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Sai doka ta huɗu wadda ita ce sauyin tsari. Kai sani cewar kamar yadda muka bayani a baya, a can baya mun yi muku bayani akan cewar za a dinga sawa mutane channel a room ɗinsu, kowa ya dinga zuwa yana yi musu subscribe, amma kuma yanzu mun sauya tsari.
Tsarin sakamakon sababbin dokoki da kamfanin YouTube suka saka, ko kuma ce suka fito da su, shi yasa muka sauya tsarin zuwa wannan tsarin da za mu yi muku bayani yanzu. Yadda muka mai da tsarin kuwa shine, yanzu mun sauya tsarin akan cewar a duk lokacin da za mu shigo da wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, za mu kawo channel guda 10, wanda a cikin bidiyon za mu yi wa mutane bayani akan waɗannan channel ɗin da kuma sunan masu channel ɗin da komai da komai. Yadda za a gudanar da tsarin kuwa shine, waɗannan channel ɗin guda 10 da muka kawo, ba wai kawai muna nufin a je a yi musu subscribe ba, a'a. Sakamakon yanzu kamfanin YouTube sun shigo da wata doka ta cewar idan aka yi wa channel subscribe ba tare da an yi viewing ɗin bidiyoyinsu ba, zai zama na cewa kawai kamfanin YouTube za su cire wannan subscribe ɗin. Saboda haka abin da muke buƙata da mutane shine, a duk lokacin da muka kawo waɗannan channel ɗin guda 10, kawai muna so a bada awa 1 ko awa 2 ko awa 1.5, kawai a je a yi ta viewing ɗin bidiyoyin waɗannan mutanen, sannan a yi musu subscribe, wanda hakan ne zai tabbatarwa da kamfanin YouTube cewar waɗannan channel ɗin da muka kawo ba wai channel ne waɗanda kawai muka kawo a je a musu subscribe na cheat ba, channel ne waɗanda muka kawo wasu ayyukansu da suke burge mutane, waɗanda mutane kuma suka bibi wannan aikin, suka je suka kalla har suka musu subscribe, wanda hakan zai matuƙar taimakawa kamfanin YouTube ba za su cire wannan subscribe ɗin da aka yi wa wannan channel ɗin ba. Misali, abin da nake nufi, a duk lokacin da muka kawo channel guda 10, kawai za a je a shiga cikin waɗannan channel ɗin ne a cikin Telegram, kawai a yi ta kallon bidiyoyinsu ana yi musu subscribe, wanda hakan yana nufin cewar za su samu duk adadin subscribe na waɗannan mutanen, sannan kuma za su samu views da yawa a bidiyoyinsu, wanda hakan zai matuƙar taimakawa kamfanin YouTube su bar waɗannan subscribe ɗin da aka musu. Saboda haka abin da muke so daga gare ku shine ku goyi bayan wannan tsari, ku goyi bayan wannan tsari 100% domin a gudanar da abubuwan yadda ya kamata. Sai doka ta biyar da zamu yi bayanin ta, wadda ita ce dole ne ka kalli bidiyon mutum, ma'ana ka yi viewing ɗin bidiyon mutum kafin ka yi masa subscribe. Abin da nake nufi a nan shine, a daidai lokacin da ka shiga channel ɗin mutum, ba a buƙatar a ce wai kawai kana shiga ka masa subscribe. Abin da ake buƙata shine ka shiga ka kalli bidiyon sa, idan ka kalli bidiyon ka sake shiga ka kalli wani, ma'ana ka yi viewing ɗin bidiyon sa kamar guda uku ko guda huɗu, wanda bayan ka kalli bidiyon sai ka yi subscribe, wanda hakan zai taimaka wajen kamfanin YouTube su fahimci cewar ka biyo link ko kuma ka shiga cikin channel ɗin wannan mutumin ne domin ka bincika ayyukansa. Aikinsa zai burge ka, idan ya burge ka ka masa subscribe, idan kuma bai burge ka ba ka fito. Wanda kuma ganin ka yi masa subscribe, hakan zai sa kamfanin YouTube su fahimci cewar aikinsa yana da muhimmanci, tunda har ka kalli aikinsa kuma ka yi masa subscribe, wanda hakan yana nufin kana buƙatar ka ci gaba da bibiyarsa a channel ɗinsa. Saboda haka abin da muke buƙata a nan shine, a duk lokacin da ka shiga channel ɗin mutum, kada ka fara yi masa subscribe, ka tsaya ka kalli bidiyonsa. Bayan ka gama viewing ɗin bidiyon, in ya so daga baya sai ka yi masa subscribe, domin hakan zai matuƙar taimakawa kamfanin YouTube ba za su cire wannan subscribe ɗin ba. Wanda sanin kanku ne cewa yanzu kamfanin YouTube sun kafa doka akan cewa duk channel ɗin da aka yi wa subscribe ba tare da an kalli bidiyoyinsu ba, kamfanin YouTube za su cire subscribe ɗin nan. Kuma waɗanda suke yin wannan abun mai suna sub for sub, na san sun san haka, domin an sha yi musu subscribe su nemi subscribe ɗin su rasa, wanda da fari za su ga an saka subscribe ɗin, amma kuma daga baya sai kamfanin YouTube su cire wannan subscribe ɗin. Sai doka ta shida da zamu yi bayanin ta, wanda ita ce screenshot. Screenshot shine ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da suka sa ba mu kirkiro wannan tsarin a cikin WhatsApp ba. Sanin kanku ne cewar idan an yi posting a cikin group na WhatsApp, ba a baiwa mutum damar yayi comment, wanda kuma a cikin Telegram idan aka yi posting zaka ga an baiwa mutum damar yayi comment a cikin Telegram, wanda hakan zai matuƙar taimakawa ba sai mun yi amfani da wani page na Facebook ba. Saboda haka ne muka kirkiri tsarin a cikin Telegram, domin ko idan aka yi posting a cikin channel na Telegram, kowa yana da damar da zai yi abin da ake kira comment. Zaka samu damar da zaka yi comment, ka saka hoto ko ka saka bidiyo ma a cikin comment din naka. Saboda haka ne muka kirkiri wannan tsari a cikin Telegram, ta yadda kawai idan ka je ka kai viewing din bidiyon mutum, ma'ana ka bi link din channel ɗinsa, ka je ka kalli bidiyoyinsa, kai abin da zaka yi, idan ka yi subscribe kawai sai ka yi screenshot, wanda kana zuwa a ƙarƙashin wannan bidiyon nasa da muka ɗora a Telegram, kawai zaka ajiye screenshot ɗinka a comment. Sanin kanku ne cewa duk wanda yake cikin wannan tsari ya bamu sunansa, ya bamu link na channel ɗinsa da komai da komai. Saboda haka ne muka kirkiri wannan tsari ta yadda idan ka je ka kai screenshot ka dawo kai comment, za mu ga comment ɗinka, kuma za mu tabbatar da cewar kana bin dokoki, kana yin duk abubuwan da ake buƙata. Saboda kasancewar akwai abin da muka kirkira mai suna review, wanda wannan abin shine duba, za mu dinga duba muna bincike akan waɗanda ba sa bin dokokinmu. Idan baka bin dokokinmu, za mu ɗau mataki akan ka, wanda nan gaba za mu yi bayani akan shi wannan mataki da za mu ɗauka. Sai bayani na takwas, wanda shine recycling. Me ake nufi da recycling? Abin da muke nufi da recycling kawai shine, a duk lokacin da ya zama na cewa an gama yi wa kowa subscribe da view din a channel ɗinsa, kawai abin da muke buƙata shine kowa zai sake buɗe sabon Gmail a sake dawo da tsarin baya, saboda akwai sababbin mutane da za su dinga shigowa wanda ba su samu subscribe na baya ba. Kai kuma da ka samu na bayan baka samu subscribe ɗinsu ba, saboda sabi ne daga baya suka shigo. Amma idan aka yi recycling, zai zama na cewa waɗanda baka samu subscribe ɗinsu ba za ka samu subscribe ɗinsu, waɗanda ma ka samu subscribe ɗin nasu kuma za su zo su sake maka subscribe, wanda hakan yana nufin za a dinga samun ninkin subscribe. Sai doka ta gaba, wadda ita ce ta ƙarshe kuma ita ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka tsaya ka saurara, wanda ba komai ba ne.
Face abin da ake kira unsubscribe. Abin da muke nufi da wannan doka shine, idan ka kuskura baka bin dokokinmu, muka yi review, muka gano ka, muka gano ka sau ɗaya, muka gano ka sau biyu, a na uku idan muka gano ka, kasancewar muna da link ɗinka da kuma sunan channel ɗinka da kuma sunanka, za mu sanar da mutane cewar wannan mutumin baya bin dokokinmu. Saboda haka za mu kawo channel ɗinka, za mu kawo link ɗin channel ɗinka akan cewar aje a cire wannan subscribe ɗin da aka maka, kuma za mu cire ka daga cikin tsarin duk da ka biya kuɗi. Saboda baka bin dokoki, za ka rusa duka wasu abubuwa da muka tsara. Saboda haka waɗannan su ne dokoki da ka'idojin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Saboda haka sai ku jira mu domin farawa bayan mun bada talla a channel ɗin Mubaraki TV. Kasancewar waɗanda suka ce a bada talla su ne suka fi rinjaye. Saboda haka ka yi mana like, idan kuma baka yi subscribe ba, ka yi mana subscribe, domin hakan ne zai taimaka wajen shigowar wasu mutane da yawa zuwa cikin wannan tsari. Saboda haka sai mu ce da ku